أينما كنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ودعاء له، ولا يصلح ذلك كله إلا لله عز وجل.
أعلينا بها لواء كلمة التوحيد، أنشأنا بها رجالا كلمة التوحيد، أعلينا بها لواء لا إله إلا الله. فإننا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan uku, watan musulunci, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 10 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 76 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La Ilaha Illallah ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babin da ke magana akan ainihin wato falala da alherin wannan kalma ta la ilaha illallah. Karatu ya yi karatu har muka zo a inda malam yake cewa qala al-allama Ibnu Abil Izzi fi sharhi Tahawiyya, haka ne ko? Qala al-allamatu Ibnu Abil Izzi al-Hanafi kenan, babban malami al-Imam Ibnu Abil Izzi al-Hanafi a cikin sharhi Tahawiyya, mujalladi na 1, shafi na 59, ya ce: I'lam anna tauhida awwalu da'awatir rusuli. Ka sani cewa lallai tauhidi shine farkon da'awar manzanni, farkon da'awar manzanni. In ba ku manta ba, a cikin Suratul A'raf mun kawo muku tun daga kan Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih da shauransu, cewa sun kira mutane ne zuwa ga su bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani a cikin ainihin wato bauta ba. Wa awwalu manazilit tariqi, kuma shine farkon masaukan hanya. Shi tauhidi shine farkon masaukar duk wata hanya. Wa awwalu maqamin yaqumu bihi saliku ila Allah. Kuma wannan tauhidin da muke magana a kansa, wato shine farkon inda bawa zai bi ya isa zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, Malam Ibn Abil Izzi Al-Hanafi ya ce, saboda haka, kana sahihu, magana mafi inganci shine anna awwala wajibin yajibu alal mukallafi shahadatu Allah ilaha illallah. Cewa lalle farkon wajiban da aka ɗora wa wanda shari'a ta hau kan shi, al-mukallaf shine wanda aka ɗora wa shari'a, wanda idan bai yi ba Allah zai kama shi, in yayi kuma Allah zai ba shi lada. An gane? Wato wanda ya balaga, wanda shari'a ta hau kan shi, farkon wajiban da aka ce yayi shine ya shaida babu wanda ya cancanta da bauta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Lan nazaru, ba wai ya tsaya yayi nazari ba, dan akwai wanda suka ce farko shine ka tsaya kai nazari kaga shin kam waye ya kamata a bautawa.
Su a aƙidar su farko shine mutum ya tsaya yi tunani tukun, ya zurfafa nazari har sai ya gano wanda ya cancanta da bauta. An gane? Walal qasdu, wasu kuma suka ce a'a, alqasdu ka nufaci abin da ya kamata ka nufata na maganar wa za ka bautawa, ilan nazari zuwa ga tunani, sai ka yi nufi sannan ka yi tunani sannan ka samu a tunaninka wa ya kamata ka bautawa. Wala shakku, ba tare da wata shakka ba, don wasu sun ce sai ka yi ta kokwanto, kana ta tunani, kana ta nazari har sai ka gano. Kama hiya aqwalul arbabil kalamil mazmumi, kamar yadda waɗannan abubuwa da muka ambata, annazuru da alƙasadu da ashakku, su ne maganganun manya-manyan malaman ilimin filosofi ko ilimin falsafa, ko kuma ka ce musu ulama'ul kalam, malaman magana, wanda su da magana da tunani da nazari ne suke bautawa Allah, irin su Aristotle ko? Eh? Yawwa. To, su abin da suka ce kafin ka yarda Allah ne abin bauta sai ka yi nazari, sai ka yi tsam tukunna, ka yi shiru tukunna. Ina fata an fahimta. Kai nazarin waye ne ya kamata ka bautawa. Eh. To wannan duk aikin banza ne. Wallazina qalu, waɗanda suka ce inna awwala wajibin huwa nazaru, farkon abin da ya zama wajibi akan mutane shine su yi nazarin waye cancanta da bauta, humul asha'irata, su ne al-asha'ira. An gane magana da kyau ko? Wannan yana daga cikin aƙidar ash'ariyawa ko al-asha'ira. ذكر ذلك الباقلاني في الإنصاف. Akwai malamin su al-Imamu Abubakar al-Baqillani ya faɗa a cikin sultafinsa mai suna al-Insaf, shafi na 22, haka ya ambata cewa farkon abin da ke wajaba akan mutum musulmi shine ya tsaya ya nazarin waye ya cancanta da bauta. Ina fata an gane. Su tunaninsu kenan, aƙidarsu kenan. Mu kuma aƙidar mu kai tsaye abin da ya wajaba a kanka, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, farkon abin da ya wajaba akan wanda shari'a ta hau kansa shine ya inganta imaninsa. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan daga baya ya zo ya san abin da ya kamata ya gyara farillansa na asali, shine ka ahkami salati was siyami wat taharati wal kaza wal kaza wal kaza, kamar yadda malamin ahalar ya kawo. Ina fata an gane. To wannan shine. Amma su so cewa suka yi mutum yayi nazari tuku, ya tsaya ya tsam da ransa tukunna, ya ga waye cancanta ya bautawa. Idan tunaninsa ya nuna masa jaki ne abin bauta da nazarinsa, to sai ya bautawa jaki. Wato su da hankali ne wai za su gano me wa ya kamata a bautawa, ba nasi fa ake magana ba. A Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allah shine ƙwaya ɗaya, Allahu samad shine abin da ake nufi da bukatu. Su wannan fa ba tunaninsu ba ne. Su a tunaninsu bai kamata a karanta ma abu kawai ka yadda da shi ba, a'a, ka tsaya kai nazari, shin maganar hankalinka ya baka haka? In hankalinka ya baka haka shikenan, in bai baka ba ka ajiye wannan ayar kawai ka je ka ɗauki abin da hankalinka ya baka. Ko ba haka ba ne? So kaga a ƙarƙashin wannan kenan, idan mutane da hankali za su auna, shi kuma hankali ya bambanta. Yayin da wane ya ga rana ce abin bauta, wane kuma ya ga motar gidansu ne a bar bauta. In dai da hankali za a yi tunani. Shi yasa nassi shi ke saita mutane. A yi nan kawai kowa sai ya bi, kar a yi nan kuma kowa sai ya haƙura, sai nassi. Amma daga zarar ka bar mutane da tunaninsu, to kowa abin da zai kama daban ne, kuma ya ce dole sai an bi. Ina fata an fahimci magana. Duk lokacin da aka bar mutane da hange-hangensu akan ko menene, to kowa zai zo da nasa tunanin kuma ya ce nasa nan shine ingantacce, shi za a yi. An gane magana da kyau ko? Shi yasa ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce tsakanin sama da ƙasa akwai kowanne guri akwai Allah, to ai da komai wargajewa zai yi.
Yasa a wani guri ya ce idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'd. Da kowanne Allah ya yi tunƙaho da abin da shi ya halitta, kuma da wani daga cikin allolin ya nemi ya zama sufafawa a kansa ɗayan. Na fata an gane. Daga an ce Allah biyu ne, to kowa zai tunƙaho da abin da yake ji da shi, sannan kuma zai nemi ya zama shine sufafawa akan ɗayan. Jama'a, kun fara fahimtar maganar da kyau ko? So wannan dalilin ya sa ya zama Allah ƙwaya ɗaya ne tak, babu wani abin bauta sai shi. Ina mai tabbatar muku, duniyan nan inda a ce banda Allah mahalicci akwai wani wanda yake da iko a kanta, to da wani sai ya ce a ruwan sama, wani sai ya ce ba za a yi ba. Kaga ku kuna nan kuna ta cin bakar wahala, can kuma suna ta musu a kanku. Ina fata an fahimci magana. Wani ya ce a ba da abinci, ɗayan ya ce ba za a bayar ba. Wani ya ce a yi, wane ya yi arziki, ɗayan kuma ya ce ba zai yi ɗin ba, talaka za mu bashi. Wani ya ce a ba wani haihuwa, ɗayan ya ce ba za a bashi ba. Wani ya ce a bashi namiji, ɗayan ya ce mace za a bashi. To amma Allah ƙwaya ɗaya ne jama'a, shi ke yanke hukunci akan komai na duniyan nan. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Wallazina qalu innahu alqasdu ila an-nazar, waɗanda kuma suka ce farkon abin da ya zama wajibi shine mutum ya nufaci nazari ma tukunna. Humul menene? Juwainiyu wa man akhadha bi qawlihi al-imam al-Juwaini. Akwai wasu mabiya Juwaini, to su kuma tunaninsu kenan. An gane ko? Su kuma tunaninsu ma kai ma yi nazarin tukunna, sai ka nufaci nazarin, sannan kai nazarin, sannan ka gano meye abin bauta. Wa man akhadha bi qawlihi, da wanda yayi riko da irin maganar shi. Zakarahu fil irshadihi, kuma ya ambaci wannan magana a cikin littafinsa al-Irshad a shafi na 3. Wa amma al-qawlu bi annahu shakku, wanda suka ce farkon abin da ya zama wajibi akan bawa ya fara shakka tukunna, in an ce akwai Allah ƙwaya ɗaya, afillahi shakkun fatiris samawati wal ard, sai ce na'am, fillahi shakkun, akwai shakka game da samuwar Allah. Ya ce ƙwarai da gaske, ya kamata mu tsaya mu nazari, ya za a yi kawai daga an ce ma akwai Allah sai ka yadda? Ya kamata kai shakka. To a garin shakkar ne kana tunanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, to sai kai ta tambayoyi, kai ta tambayoyi. To idan an ce akwai Allah, to yaya kaza, to yaya kaza, to yaya kaza, to yaya kaza? Da haka da haka, in tunaninka ya baka babu shi, to shikenan sai ka ce babu shi. Shine irin wannan tambayoyin da wannan dan jahannaman yake ta yi. Ba wai yau abin ya fara ba, ga wanda suke kallon sa a social media. Ina fata an fahimci magana. Yana ta bujiro da wasu tambayoyi waɗanda dama shi matsalar kafirci, daidai lokacin da kake ƙara tambaya dangane da ƙin yarda da samuwar Allah, to daidai lokacin kuma kake ƙara dulmiya cikin kafirci, kuma ba za ka taɓa samun fita daga wannan da'irar ta wannan kafircin ba, in dai tunaninka shine sai hankalinka ya yarje maka akwai Allah, sai tunaninka ya yarda akwai Allah, sai kwakwalwarka ta amince ma akwai Allah, to ina mai tabbatar ma sai dai ka ƙara kutsawa cikin ɓata. Lalajju fi tughyanihim ya'mahuna. Allah ya ce wallahi sai dai su dinga ƙara kutsawa, suna ƙara nutsuwa a cikin fagauniyarsu. An gane? To shine wannan tambayoyi da ɗan wutar jahannama yake ta yi. Fa huwa mazhabul mu'tazila, ita maganar shakka shine mazhabar mu'tazilawa. Mu'tazilawa akan wannan suka tafi. Kama qarrarahu al-qadi Abdul Jabbar fil usul al-khamsa, kamar yadda babban malamin su mai suna Qadi Abdul Jabbar ya tabbatar a cikin littafin sa mai suna al-usul al-khamsa, tushe guda biyar. Ina fata an gane. Sai malam ya ce wa Ahlus sunna. To kaji yanzu mun ji Maganar al'asha'ira, asha'ira, ash'ariyawa, ina fata an fahimta, wanda su a cikin waɗannan ƙungiyoyin kaf ash'ariyawan su ne masu ɗan dama-dama, su ne wanda daga baya suka zo suka yarda da wasu siffofi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda su ma ba su yarda da sauran siffofin ba, amma daga baya sun zo sun yarda. Amma babu wanda suka fi ɓacewa irin Juwainiyawa, ma'abota ko mabiya al'imamul Juwaini, sai kuma waɗannan da suke bin harkar mu'tazilawa, aƙidar mu'tazilawa, su suka fi kowa ɓata, mabiya Abdul Jabbar. An gane? To sai malam ya ce wa ahlus sunna, su kwa ahlus sunna mujmi'una ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatani. Su ahlus sunna sun haɗu, sun tattaru, sun yarda cewa farkon abin da ya kamata a umarci bawa da shi shine shaida wannan guda biyu, shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Qala Ibnu Abil Izz fi sharh at-Tahawiyya, al-Imam Ibnu Abil Izz al-Hanafi a cikin sharh at-Tahawiyya, mujalladi 1, shafi na 20 daidai ko shafi na 60 daidai, yace a immatu salafi, gaba ɗaya malaman salaf sun haɗu, kulluhum ala anna awwala ma yu'maru bihil abdu ash-shahadata. Farkon abin da ya kamata a umarci bawa da shi musulmi shine ya yarda ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, kuma Annabi Muhammadu wane ne? Manzan Allah ne. Ina fata an gane. Wannan shine farkon abin da ya kamata kowanne musulmi ya ƙudirce, ya saka a cikin ransa, cewa wanda ya cancanta a bautawa shine Allah, wanda kuma ya cancanta a yi masa biyayya shine manzan Allah. Wato shi Allah wahdahu ne la sharika lahu fi ibadatihi, shi kuma manzan Allah wahdahu ne la sharika lahu fi ittiba'i. Shi Allah ana kaɗaita shi ne cikin bauta, annabi kuma ana kaɗaita shi ne cikin biyayya. Idan kaga ka bi wani, to shi ma wanin waye bi? Manzan Allah. Ba wai nasa ya zo da shi karan kansa ya ce a zo a bi shi ba. Duk wanda ya zo da wani abu nasa sai ya ce ka zo ka bi shi, ba dan daga annabi ya kwaikwayo ba, to in ka bi shi kai ma bata za ka yi. Jama'a, an fahimci maganar da kyau ko? Abu Allah, abu manzan Allah. Bin Allah shine bin abin da Allah ya ce a yi. Bin manzan Allah shine bin abin da manzan Allah ya zo da shi cewa abu Allah da wannan abu. Ko cewa da aka yi wa ulul amri minkum, tare da ma'abota lamari a cikinku, ana nufin fa ulul amrin su ma su zo da abin da annabi ya ce. Idan ulul amri suka zo da abin da ya saba wa Annabi Muhammadu, to su ma ba za a bi su ba. Wannan ka'idar kenan. Ban gane ko kun fahimta ba. Su ma in sun zo da abin da ba annabi ne ya ce a yi ba, ba za a bi ba. Shi yasa Sayyidina Umar ya sha zuwa da fatawa, sahabbai su saba mishi, saboda ba haka annabi ya karantar ba. Nan kurkusa ga fatawarsa na saki, na idan an saki mace saki uku a kalma ɗaya, duk sahabbai sun saba mishi. Karanta littafin Fiqhus Sunna, zaka ji labari, bayani dalla dalla. To wannan fatawar ta Sayyidina Umar ba su karɓe ta ba, cewa in mutum ya ce ya saki matarsa sau lokaci guda kuma ya ce guda uku, to ɗaya ne. Umar ya tabbatar da shi, amma yawancin sahabbai, ko mu ce dukan sahabbai, sun saba. Me dalili? Saboda ya zo da abin da ba haka annabi ya karantar da su ba. Amma girman sa ne Sayyidina Umar yana nan. Ban gane ko kun fahimta ba. Yana nan a matsayin Sayyidina Umar, amma wannan maganar da ya zo da ita ta saba wa waye? Manzon Allah. Dan haka ba za a bi shi akai ba. Kai jama'a, bari ku ji, annabi kansa yakan zo da abu, sai a ga ya aikata wani abu saɓanin wannan abun, sai sahabbai su tambaye shi. Annabi ya hana kukan mutuwa jama'a, har ma ya ce al-mu'awwalu alaihi yu'azzab.
Mutumin da duk in ya mutu ake mar kuka, to ana ɗanɗana mar mugunyar azaba saboda wannan kukan da ake mishi. To wata rana akwai jikarsa Umamatu, yar gidan Zainab, ko ta rasu, sai aka ga Annabi yana kuka yana zubar da hawaye. Sai sahabbai suka tambaye shi, yaya kuma kai ka ce kukan mutuwa ba kyau kuma kai kana yi? Sai ce bal hadhihi rahma. Yace ba irin wannan aka hana ba, amma rashi a ga ka sun koyar da kai hawaye yana zubo ma kana sharewa, wannan babu laifi. An gane maganar da kyau ko? Amma abin da na hana shine mutum ya ɗora hannu a kayi danna ihu ya yi tsalle ana rirrike shi. To wannan shine Annabi ya hana. Kaga shi ya ce ba kyau, yanzu an ga yayi, sai aka tambaye ya aka yi, sai bayanin wanda ba kyau ɗin da wanda yake babu laifi. Jama'a kuna fahimta? Ya hana nafila bayan sallar la'asar, kuma sai aka ga yana yi. Sai ɗaya daga cikin matan ita ce a je a tsaya a kan shi bayan ya idar a tambaye shi ya aka ya hana yin nafila bayan la'asar kuma yanzu yana yi. Da ya idar sai ya ce abin da ya sa akwai nafilar da ya saba yi ne bayan azahar, bai samu ya yi ta ba sakamakon baƙi da ya yi suka shagaltar da shi, shine yanzu yake ramawa. Sai aka ce to a ƙara tambaye sa, mu ma kenan ya tabbata in ta kubuce mana mu rama? Sai ta iya a kaina ne kaɗai, amma ban da ku. Kun gane maganar da kyau ko? Saboda shi Annabi sallar nafila kamar wajibi ne akan shi. Da Allah yake cewa wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Malamai sun tabbatar da sallolin nafilfili da Annabi ke yi kusan tamkar wajibi ne akan shi. Haka Allah ya dora mishi. Da haka idan ya rama, tunda abin wajibi ne, kaga ya kamata ya rama aiko. To shi haka Allah ya dora mar, amma mu bata zama wajibi ba, in ta wuce ta wuce, babu ramako tunda nafila ce. Amma shi zai iya ramawa tunda tana kamkar mazaunin wajibi ne akan shi. Jama'a ana ganewa? To wannan shine abin da ya kamata da ni da kai mu bambance. Allah shi kaɗai ya kaɗaita a bautawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Allah ya ce laqad haqiqa arsalna Nuhan ila qaumihi, mun turo Annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Me yace musu? Faqala ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da Allahn da ya cancanta da bauta in ba shi ba. Afala tattaquna, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Ina fata an fahimci magana. Kaga wannan kai tsaye cewa a bauta wa Allah shi kadai, kar a haɗa shi da kowa. Malakum min ilahin ghairuhu, ba wani abin bauta in ba shi ba. To mu yadda da wannan. Shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya za a bauta wa Allah? To a gurinsa za a mi za a koya. In ka kwaikwayo yanayin bautar Allah daga gurin wani ba daga gurin manzan Allah ba, to still nan ma ba za a karɓa ba. Sallar ya za a yi, Annabi zai faɗi yadda za a yi. Azumin ya za a yi, Annabi zai faɗi yadda za a yi. Hajjin ya za a yi, Annabi zai faɗi yadda za a yi. Zakka ko da sauran ibadoji duka ka kwaikwayo su daga manzan Allah. Kuma duk Annabi ya yi bayanin su masu nan dalla dalla. Shine yasa kuka ga muka sa littattafan nan guda biyu. Ɗaya yana koya mana kaɗe ta Allah da bauta, ɗaya kuma yana koya mana kaɗe ta manzan Allah da biyayya. Shi La ilaha illallah yana koya mana kaɗe ta Allah da bauta. Alwajiz fi fiqhi sunna wal kitabil aziz yana nuna mana kaɗe ta manzan Allah da biyayya. A bauta wa Allah, ya za a yi bauta wa Allah, ga yadda Annabi ya koyar. To a haka za mu ta tafiya har duniya ta naɗe in Allah ya yarda. An gane magana da kyau ku? Har mu koma ga Allah a haka za a yi ta tafiya. To amma idan muka bar wannan tsarin muka koma wasu tsare-tsare, to wallahi za mu yi aikin banza a duniyar nan, kuma za mu je Allah ya jefar da ayyukanmu gaba ɗaya. Allah sai ya jefar da ayyukan. Allah ya yi. Da haka yake cewa wa ahlus sunnati Mujmi'una ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatani. Su ahlus sunna sun haɗu akan farkon abin da aka ɗora wa bawa shine shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Sai ce qala Ibnu Abil Izz sharhi Tahawiyya, a'immatul salafi, malamai magabata. Kullun ina faɗa, kullun ina zo kalmar salaf ɗin nan ina gaggawar yin ƙarin bayani cewa salaf ba fa wata ƙungiya ba ce ta musamman kamar yadda ƙungiyar Izala, ƙungiyar ɗariƙu, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar abin nan Ahmadiyya, ƙungiyar ba fa ƙungiya ba ce. Ina ƙara faɗa mana wannan. Wannan title ne. Allah sa ka fahimci wannan kalma. Take ne, title ne. Kuma wannan title ɗin wato an samo shi tun daga Ƙur'ani har cikin sunnar Annabi Muhammadu. So abin da ake nufi shine magabata wanda suka gabata. Ko? Ai, ko shugabanci ne yanzu a Najeriya, in mutum yana so ya kwatanta shugabancin gaskiya, ba zai kwaikwayi magabatansa ba? Irin su Sardauna, irin su Abubakar Tafawa Balewa, ko? Saboda su ne magabata na ƙwarai a harkar menene shugabanci a ƙasar. Na fata an fahimta, salaf da khalaf, wanda suka gabata da wanda suka biyo bayan wanda suka gabata. To abin da muke magana a nan shine suwaye ne suka kwatanta yin addini tsakaninsu da Allah kan tafarkin Allah da manzan Allah. Su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'i, to su ne fa salaf ɗin. Wato abu tsarin da suka bi wajen bautar Allah, tsarin da suka bi wajen kaɗaita Allah da bauta, tsarin da suka bi wajen yin sallah, azumi, aikin da sauran ibadoji gaba ɗaya. Kamar yadda yau in ka bi tsarin da Sardauna ya bi wajen shugabanci, ba za a ce kayi dai ba kuskure ba, bal ma za a ce madalla, irin waɗannan ya kamata a yi koyi da su. Fa bi hudahu muqtadi. Na fata an fahimta, da irin hiriyarsu ya kamata a yi koyi. To haka fa abin da muke magana ke. Don haka kar ka ɗauka wata ƙungiya ce. Ba wata ƙungiya, an ce salaf ba ƙungiya ba ce, a'a, mutanen da suke ƙoƙarin kwaikwayon Annabi da kwaikwayon sahabbai da kwaikwayon tabi'ai da kwaikwayon tabi'u tabi'ina wajen ibada da kuma kaɗaita Allah da bauta, shikenan kawai. Yasa in ka ji mutum ya buga ma waya, akar makalla, to ku salaf waye shugaban ku? A mu dama asali ba ƙungiya ba ne, ballantana mu samu wani shugaba. An gane maganar da kyau ko? Mu dama ba ƙungiya ba ne, a mutane ne masu ƙoƙarin kwaikwayon magabata, shine ma'anar salaf. Kuma ina ga in dai wannan ma'anan ne, ya kamata kowa ma ya zama salaf, domin kowa ƙoƙarinsa ya kwaikwayi Annabi. Haka ne ko ba haka ba? Ya kwaikwayi Abubakar, ya kwaikwayi Umar, ya kwaikwayi Usman, ya kwaikwayi Ali, ya kwaikwayi, ya kwaikwayi, ya kwaikwayi. Na fata an gane. To ba wata ƙungiya, a'a, mutane ne wanda suka siffantu da kwaikwayon magabata wajen gudanar da addininsu, shine kawai. To na ganin in dai kana da ɗan nazari da tunani dai aka mata ka fahimci me ake nufi. So ba wata ƙungiya ba ce. To shine ya ce a immatu salaf, shugabanni magabata da suka gabata tun daga kan Annabi da sahabbai, kulluhum, gaba ɗayansu, ala anna awwala ma yu'maru bihil abdu ash-shahadatani, sun tafi akan cewa farkon abin da ya kamata a umarci bawa da shi shine ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai waye? Sai Allah. Sai ce fa awwalu wajibin alal insani, dan haka farkon wajibin da ke kan ɗan adam shine ma'arifatu ma'ana hadhihi kalima, shine ya san ma'anar wannan kalmar. Ba shi yasa muka fara da ma'anaha ba? Ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha, fada'iluha. Ka san ma'anar, me ake nufi da ma'anar wannan kalmar. In an ce la ilaha illallah, me ake nufi da ita? Shine ana nufin ba wanda ya cancanta a bautawa bisa cancanta da dacewa sai waye? Sai Allah. Ka san wannan.
Allah li nabiyhi, qala Allah ta'ala li nabiyhi. Malam ya ce kaga sai Allah ya gaya wa annabinsa, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, ma'ana bi ma'ana ka san ma'anarta, ka san cewa farkon abin da ya zama wajibi a kanka shine ba wanda ya cancanta abautawa sai waye? Sai Allah. Suratu Muhammad aya ta 19. Ai fa'alam ya Muhammad, lalle kai Muhammadu ka sani, annahu la ma'budu bi haqqin illa Allah, cewa ba wanda ya cancanta a bautawa bisa gaskiya sai waye? Yasa kafirai idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna. Idan an ce musu la ilaha illa Allah sai su hau girman kai, saboda sun san haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah shine tana nufin duk wani wanda ake bautawa a wance kalar da shi a koma bautawa Allah shi kaɗai. Shi yasa duk da basu karanta abun ba, da ke larabcin yana hukunta haka, da aka zo aka karanta musu sai suka ce a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu wannan yana nufin mu watsar da alloli mu koma bautawa ƙwaya ɗaya dal. Suka ce inna hadha la shay'un ujab. Kai, akwai abin mamaki a cikin wannan harka. Ba wai fassara musu kawai tsagwaron kalmar suka ji, amma saboda kalmar tana kunshe da haka, kuma su cikakkun Larabawa ne, samfarera, sun san ma'anarta, ana karantawa suka ce ba zai yiwu ba. Aka ce me yasa kuka ce ba zai yiwu? Suka ce ka duba abin da yake nufi fa, in fa mun yarda da wannan maganar fa, yana nufin da Lata da Uzza da Manata da Hubal da waye duk mu watsar da su, mu dawo bauta a ƙwaya ɗaya wanda yake sama. Abin fa da yake nufi kenan da wannan kalmar. Kaga ba a ma fassara musu ba, amma su sun gane. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da bai gane ma'anar la ilaha illallah ba, to kafiran Ƙuraishawa ma sun fi shi sanin mecece la ilaha illallah. To da wannan ne fa zaka ga muna ta tataɓurza da wasu wanda suna ikirarin la ilaha illallah, amma suna cewa wane hi ne mai yin ruwa, wane hi ne mai yin iska, wane hi ne mai bayarwa, wane hi ne mai kashewa. Ɗazun nan ina ganin wani bidiyo, wani yana cewa shi aljanna ma idan Shehu Ibrahim ba zai shiga ciki ba, shi ma ba zai shiga ba. Wallahi tallahi. Ya ce in dai babu Shehu Ibrahim aljanna, to shi ma ba zai shiga aljannar ba, baya son aljanna. Kuma ya ce idan wutar jahannama Shehu Ibrahim yana ciki, to shi ma zai shiga. To yanzu dan Allah, wannan ya fahimci wannan kalmar? Ya san me wannan kalmar take ni? Ba ma ka ta tsaye shi zai ce maka hi musulmi ne. Shi yasa malamai suka ce alqa'iluna biha kathiruna, masu furcin kalmar shahada suna nan burjik, wal amiluna biha qaliluna, amma masu aiki da ita yan kaɗan ne. Kowa ka taɓa shi la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma haƙiƙanin wanda suka santa suke aiki da ita na gaskiya ‘yan kaɗan ne, ba su san ma'anarta ba wallahi. Domin kafircin da suke aikatawa ya tabbatar da kawai furta ta suke a baki, amma Allah ba san ma'anarta ba. La ya'lamuna ma'ana. Amma wanda ya san haƙiƙanin kalmar nan da ma'anarta ba zai zo yana irin wannan kafircin ba. Kuma ka taɓa shi ya ce shi musulmi ne. In ka kafirta wannan, sai mutane su dinga cewa wai dan me za ka kafirta shi? To kaga su ma ba su fahimci me la ilaha illallah ba. Wallahi duk wanda yake ga mai irin waɗannan maganganun ba kafiri bane, ina mai rantsuwa muku da Allah, shi ma bai san mecece la ilaha illallah ba, bai san ta ba wallahi. Shi ma ya zama dan uwan ɗayan ku. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ma'anarta kenan a kaɗe ta Allah da bauta, kar a haɗa shi da kowa. Kuma ka sani wannan shine babban gata wallahi da Allah zai maka idan Allah ya taimake ka ka fahimci wannan kuma ka riƙe. Saboda yau da yawa daga cikin mutane a wannan gurin suka zame, kuma wallahi wannan zamiyar ita ta kai su ta baro su. Ina ƙara tabbatar muku, ina ƙara rantsuwa muku da Allah, ita ta kai mutane ta baro su.
Ga mutum da riga da rawani da kambiri da komai, amma wallahi kafiri ne a cikin riga, shi kansa bai san shi kafiri bane ba. Aha. Shi yasa malamai suka ce daga cikin ashirku akwai ashirkul khafi, ɓoyayye shirka. Tana nan kana shi kansa mai ita yana tare da ita bai san yana tare da ita ba. Ashirkul khafi, ashirkul khafi, ɓoyayye shirka. Yasa dole ne mutum ya dage, ya mai da hankali, ya dinga bibiyar maganganun malaman tauhidi da aƙida. Saboda yau an wayi gari wannan maganar gata da tsada, amma mutane sun mai da ita mai araha, rakhisa, mai sauƙi, amma wallahi ba abin da ya kai ta wahala. Wallahi tauhidi ba abin da ya kai shi wahala. In mun ce wahala muna nufin fahimta da ganewa da aiki, amma kuma idan ka gano shi kuma ba abin da ya kai shi daɗi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Waɗanda suke kira koma bayansa, koma bayan Allah kenan, ba sa iya mallakar ceto. Allah ya ce illa man shahida bil haqq, sai fa wanda ya shaida da alhaqu. Alhaqu anan ita ce la ilaha illallah, ay illa man shahida bi la ilaha illallah. Wato abinda wannan aya take nufi, duk lahira kaf ba wanda zai iya ceto a lahira sai wanda yake da menene? La ilaha illallah. Wanda duk ya je lahira da tangardar kalmar shahada to ba zai ceto ba. To ba ma wannan ne hatsari ba, shi kansa ba za a iya cetonsa ba, domin tauhidinka ne zai sa a cece ka da la ilaha illallah. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna a Annabi zai yi ceto. Waɗanda za a ceta ahlul dhunub ne, masu saɓo ne. Jahannama ta yi baƙi ƙirin, ba a ganin komai sai duhu, amma su ƙirjinsu nan zai dinga haske, ana leƙa duk duhun jahannama, su za a dinga ganin walwalinsu, wannan ya wulga ta nan, wannan ya wulga ta nan, mala'iku suna dukan shi. Wannan hasken hasken kalmar shahada ne, da shi ne za a bi ana tsamo su ɗaya bayan ɗaya da wannan hasken. Ina fata an fahimci magana. Yasa ga hadisi na cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayyana wa sahabbai cewa idan ranar tashin kiyama ta tashi, zai zo ya ceci mutanensa. Sai sahabbai suka ce masa, ya manzan Allah, mu dai mun san muna tare da kai, ka san mu duka sahabbai, ba wanda baka sani ba, amma abin mamaki shine idan kiyama ta tahiya za a yi ka gane waɗanda za su biyo bayan wanda baka yi rayuwa da su ba. Ban gane ko kun fahimci maganar ba. Wanda ya yi rayuwa da su ka ai ya san su, su Abubakar ne, su Umar, in kiyama ta tahi duk zai nuna su. Amma iri na irin ka da sauran waɗanda suka biyo bayan tafiyar manzan Allah, idan kiyama ta tahi ya za annabi ya gane su? Sai annabi ya buga musu wani misali, ya ce yanzu idan ɗayan ku yana da garken dawaki farare, suka ce eh, ya ce sai dokinsa duhumin buhumin, wani dokinsa in garma mai roɗi-roɗin baƙi, sai ya zo ya shiga cikin wannan garken fararen dawakin. Shin idan ya zo yana da buƙatar sai an nuna masa ina nasa yake? Ban gane ko kun gane ba. Ba da buƙata, yana zuwa zai gane nasa ko? Annabi ya ce to wallahi haka duk zan gano ku a cikin al'ummar duniya gaba ɗaya. Ya ce haka zan gano. Yadda dai in ka san garken awaki ko tumaki farare, in baka mai roɗi-roɗi ta zo ta shiga, ko su 100,000 ne, Za ka gane waccar ita ce taka, haka ne ko ba haka ba? To Annabi ya ce haka zan tsamo ku gaba ɗaya a cikin al'ummar Annabi Nuhu, al'ummar Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa, haka duk zan tsame ku wallahi. To malamai suka ce da abubuwa guda biyu Annabi zai gane mu. Abu na farko shine kalmar shahada. Abu na biyu su ne guraben menene? Alwala. Ina fata ana fahimtar magana. Wannan duk yana daga cikin wato alherin da ke cikin mutum ya mutu da aƙida ingantatta, ya kuma mutu akan tsarin da manzan Allah ya zo da shi. Da haka Allah ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Waɗanda suke koma bayan Allah ba sa iya mallakar ceto illa man shahida bil haqq. Wanda zai iya mallakar ceto a gobe kiyama shine wanda ya shaida da menene? Da alhaqu, ita ce la ilaha illallah. Wannan shine zai iya mallakar ceto. Ai la ila bi la ilaha illallah. Malam ya sake fassara ya ce ma'anar wannan maganar ai bi ma'ana wanda ya shaida da la ilaha illallah bi qulubihim ma shahidu bihi bi alsinatihim. Zukatansu sun shaida abin da harsunansu suka menene? Suka furta. Shi yasa idan ka faɗa a baki kuma sai zuciyarka ta ƙudirce, to wannan shine ka jefa ka taɓe. Sai malam ya ce fa afradul fara'idi, ka ji da kyau, mafi wajabcin farallan da Allah ya ɗora wa bayi, ma'arifatu ma'ana hadhihi kalima wa talaffuzu biha. Allahu akbar. Mutum yayi ƙoƙari ya san ma'anar wannan kalma kuma da ma'anar furta ta da yake yi. Kada ya zama furta ta ne kadai. Yanzu ku duba ku ga, sai mutum ya zo ya takwar mato cewa shi masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma abin mamaki a cikin furucinsa na cewa yana son manzan Allah nan, ba abin da bai yi ba kuma na cin mutuncin manzan Allah. Kaga wannan in ban da yaudarar kai da rahin sanin ya kamata, ba yadda za a yi kai da kake ikirarin abu mai girma, san manzan Allah abu ne mai girma jama'a, abu ne mai girma, ibada ce wanda in ka mutu babu ita ba za ka shiga aljanna ba wallahi. A ce ka mutu ba ka san manzan Allah, wallahi tallahi in ka mutu ba za ka shiga aljanna ba. To amma abin da zai baka mamaki, wanda suke furucin wannan maganar, idan ka zo ka bibi yadda suke gudanar da ma'anar san manzan Allah, abin su ya baka takaici, ya baka tausayi. Mutum yana ikirarin san annabi kuma yana saba manzan Allah. Ƙaramin misali daga cikin babban abin da annabi ya zo da shi shine sallah. Haka ne ko ba haka ba? A taron da ake ikirarin san annabi, mutum zai iya bai yi magarba ba, bai yi isha ba, yana ta yawo akan titi. A zahar ma ba a yi ba. Tsakani da Allah, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba. Kuma annabin da ya ce yana so, ya ce babu ibada mafi girma, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi salatu. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi a gobe kiyama ita ce menene? Wannan annabi ne ya faɗa, wanda ka ce kana so ɗin shi ya faɗa haka. Amma ka wuni kana yawo kana furucin kana son sa, amma ka bar wannan magana tashi. Ka gaya mu wannan irin so ne wannan? Sannan ka wuni kana ta kaɗe-kaɗe, wanda yana daga cikin abin da annabi ya kyamata, abin da annabi ya tsoratar, abin da annabi ya faɗa da shi, ya razanar, ya faɗi mummunan narko ga wanda duk ya mai da harkar kaɗe-kaɗe harkarsa. Amma kana yawo kana furucin son manzan Allah, amma ka cika wa kanka da al'ummarka kunne. Al-ikhtilat bainan nisa'i war rijal, cakuduwar maza da mata da bayyana tsaraici, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da annabi ya faɗa da su. Ya zo da ayoyinsa na Alƙur'ani Da hadisai masu tsoratarwa akan bala'in da ke cikin cakuɗa maza da mata. Amma mutum a bikin ranar bayyana san annabi, a ranar kuma yake saɓa wa abin da annabi ya zo da shi. Ban gane ko kun gane ba. Kuma wai baka isa ka fito ka faɗi wannan maganar ba. Su abin da suke cewa ai san annabin duka ya mamaye wannan abin, ya rufe wannan zunubin nasu gaba ɗaya. Har haƙƙin Allah ma. Tun da su masoya annabi ne, to ko menene za su yi ba abin da zai same su. Sun manta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tara dangin shi na jini jama'a, ‘'ya'yan shi da ya haifa har sunansu yake kamawa, yana cewa ya Fatimata bintu Muhammadin, ya ke Fatima ‘'yar Muhammadu, ya ce salini ma badalaki, duk abin da kike ganin ina da shi a duniyan nan kina da buƙata tambaye ni zan baki, ni ubanki ne. Amma wallahi ranar tashin alkiyama la uguni anki min Allahi shay'a, ba abin da zan iya tsira na miki a gaban Allah in babin sa kika yi ba. Eh, maganar ki yi tunƙaho ni babanki ne, ki yi abin da kika ga dama, kiyama ta tahi ki ce Allah ai babana ne manzan, don haka dan na yi kaza na yi kaza bai kamata a kama ni ba. Annabi ya ce wallahi ba zan iya ba. Na? Suna abin nan ɗinsa, inga abin nan ɗinsa kore shi ba ko? Ba su yarda da shi ba. Dama duk magana da ta zo irin wannan ba sa yarda da ita. Sun ce hadisan ƙarya ne. Wato wannan yana daga cikin illa idan Allah ya so ka da ɓata sai ya hana ka bin shiriya, ya hana ka yarda da haƙiƙanin addini. Abin da duk ya zo bai yi daidai da son zuciyarka ba sai ka watsar da shi. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna. Allah ya ce yanzu duk lokacin da wani manzo ko wani mai wa'azi ya zo muku bima la tahwa anfusukum, da abin da zuciyarku bata yadda da shi ba, istakbartum, sai ku yi girman kai ku yadda. Fa fariqan kadzabtum, wasu annabawan da wasu masu wa'azin ku ƙaryata su. Wa fariqan taqtuluna, kai wasu ma idan ta zo da tsautsayi ku kama su ku kashe su saboda sun ce muku ga gaskiya. Saboda haka jama'a wallahi kar mu yaudari kanmu. Wannan kalma ka yi ƙoƙari duk inda za a shiga a fita, a shiga a fita ɗin in ba tsoro ba. Ina fata an fahimta. Amma ka tabbatar ka shiga da kayarka kuma ka fito da kayarka. An gane magana da kyau ko? Ka shiga da kayarka, ka fito da kayarka. Sannan duk wani wanda zai zo ma barazanar san manzan Allah, wallahi ka yarda kai ma masoyin manzan Allah ne. Amma kai irin kalar san annabi da kake yi shine kalar so irin na biyayya da da'a gare shi. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama babu wanda ya kai su san manzan Allah. Amma yau an wayi gari waɗannan mutanen har ta sahabbai suna ganin sun kera sahabbai ma wajen san manzan Allah. Sun kera sahabbai. Sun kera sahabbai. Su fa sahabbai bayan kasancewarsu sun yi rayuwa da manzan Allah har rayuwarsu sun fansarwa manzan Allah. Amma shi yanzu da yake wannan ikirarin iya mujarradin ikirari ne kawai, amma bai taɓa fansar da wani abu nasa wa manzan Allah ba. Amma a haka yana cewa ya fi sahabban annabi, ya fi shi son manzan Allah, ya fi su kula da rayuwar annabi, ya fi su damuwa da manzan Allah. To kowa dai zai iya ikirarin wane masoyinsa ne, haka ne ko shi masoyin wane ne. Amma ranar tashin alkiyama nan ne Allah maɗaukakin sarki zai tabbatar da gaskiyar masu gaskiya. Duk wani wanda kake karewa a duniyan nan kana cewa Ibrahim kaza shine kaza, kana ta kare shi, waye waye kaza, kana ta maganganu, ba matsala. Ai Allah ya faɗa ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ko Sai ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Yace ku ɗin nan ga kunan daga an yi magana akan suwana kuna ta ba su kariya a nan duniya. Yace Allah ya ce ba matsala, na ga ranar kiyama idan ta tashi wa kuka isa ku bawa kariya a gabana? Ba shi kenan ba. Duk wani wanda zaka kare, duk wani wanda zaka tattaro dalilan ƙarya ka ce shi kaza ne a nan duniya kana da dama. Allah ya ce kai ta yi, jadaltum anhum fil hayatid duniya. Allah ya ce amma Allah ya sa kiyama ta tashi zan ga wanda zai zo ya tsaya musu a gabana ya kare su. Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma wanda zai zo ya zama wakilinsu. Bismillah, Allah ya kai mu kiyama. Saboda haka jama'a mu ci gaba da karatu da karantarwa, mu ci gaba da bincike. Shi yasa galibi wasu maganganun ne idan na zo irin wannan ban cika mai da hankali a kansu ba. Ni buƙata na ku da kuka taru a gabana da ni da ku mu fahimci wannan harkar. Ina fata an gane. Mu fahimci wannan harkar, mu gane babban darasin da ake buƙata mu gane. Mu gane matsayin kalmar, mu gane matsayin manzan Allah, mu gane wanda irin kalar so ne ake so mu wa manzan Allah. Shin so ne wanda kawai baki ne ke furtawa, amma duk addinin da annabi ya zo da himin watsar? Muna ikirarin sa annabi, muna rungumar mata akan titi, muna tsalle da 'ya'yan mutane, muna ikirarin san annabi mun wuni cur, ba mi azahar ba, ba mi la'asar ba, ba mi magariba ba, balantana isha. Muna ikirarin san annabi, muna yawo da gangan bibi, muna kiɗa, muna tiƙar rawa. Muna ikirarin san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun cika wa al'umma gari, mun cika musu kunni da kayan shaidanu. To ni irin wannan darussan nake so mu gane yaya matsayin annabi yake. Shin wannan abin in mun yi cin mutuncin annabi muka yi ko girmama shi muka yi? Cin mutuncin annabi ne wallahi. To in na gane haka, kai ka gane haka, ni buƙata ta ta biya. Allah ya ba mu ladan wannan. Idan kana yi ne don ka ba wani haushi, Allah sarki, kafin ka ba mu haushi arna ma sun ba mu haushi, kuma suna nan suna ƙoƙarin kan ba mu haushi. Yau idan da za ka je ka kalli CNN ko ka kalli Al Jazeera na minti 30 sai hankalinka ya tashi saboda irin hare-haren da Isra'ila take kai wa Filistin. Jirajirai malam, jirajirai, yaro ɗan wata 9 bom ya yi daga-daga da naman shi. Ba wannan ne ya kamata mu damu da shi ba, hankalinmu ya tashi. Amma inda nake tunowa hankali na ke kwanciya shi ne dama Allah ya ce la tufsidunna marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira. Isra'ila dama Allah ya alkawarin cewa za su yi barna sau biyu a doron ƙasa. Sun yi ta farko, yanzu suna ta biyun ne, kuma za su samu ɗaukaka guda biyu a doron ƙasa. Sun yi ta farko, yanzu sun gama ta biyun ita ma. Ina mai rantsuwa muku da Allah, kuma wannan rantsuwar babu kafara, in Allah ya yarda ƙarshen Isra'ila ne ya zo wallahi. In Allah ya yarda. Wallahi wannan karon da izinin Allah Isra'ila ba za ta kai labari ba. Wannan yaƙin da ita zai cinye wallahi. Insha Allahu ta'ala.
Allah ya tabbata.
Amin summa amin.
Allah ya tabbata.
So wannan shi ya kamata dukkanmu hankalinmu ya dinga tashi, amma mun koma muna wasu abubuwa waɗanda ga su nan ga kamar su. Allah ya sawwaƙe. Da haka yake cewa illa man shahida bil haqq, sai ce ai bi ma'ana illa man shahida bi la ilaha illallah wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane, bi qulubihim ma shahidu bihi bi alsinatihim. Fa a'rad fa afradul fara'idi. Da haka za mu tahi fa afradul fara'idi ma'rifatu hadhihi al kalma wa talaffuzu biha wal amalu bi muqtadaha insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah tara mu cikin ladan. Wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أينما كنا أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله، لا.
إله إلا الله.
Wa du'a'an lahu, wa la yasluhu dhalika kulluhu illa lillahi azza wa jalla. Nan
أعلينا بها لواء. كلمة التوحيد. أنشأنا بها رجالا. كلمة التوحيد. أعلينا بها لواء. لا إله إلا الله. فإننا